Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Fitattu Goma. Tare da ni mai gabatar muku Salma Shehu. Shiri namu na Fitattu Goma muna kawo muku shi a kowane sati, a kowane mako mako. A yau ina tafe muku da shiri na Fitattu Goma wanda zai ƙayatar insha Allahu. Kafin in gaya muku abin da nake tafe da shi, za mu je hutun ƙaramin lokaci insha Allah. Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Idan yanzu kake kunna TV ka, muna cikin wannan shirin namu na Fitattu Goma kamar yadda kuka sani. To yau ina tafe muku da shiri na Fitattu Goma, na kawo muku fitattun amare guda 10 wanda za ku ji daɗin idan ina baku shirin su insha Allah, wanda suka yi fice a shekara ta 2021. Wa'annan amaren da za mu jero muku su, wanda har yanzu a yawo a yanan gizo, insha Allah za ku ji daɗin abubuwan da zan gaggaya muku. Za mu kawo muku amare daga 10 har zuwa ta 1 insha Allah. Zan fara da amaryan tamu ta 10. Amaryan tamu ta 10 ita ce Maryam Waziri, jaruman Kannywood, wanda aka fi sanin ta da Lela, wanda ta yi shirin Labari Na. To masu kallon mu, a sha sauraro lafiya. Amarya ta 10, Maryam Waziri. Maryam Waziri fitacciyar jaruma ce ta kamfanin shirin fina-finai na Kannywood. An fi saninta da Laila Labarina saboda shirin fim mai dogon zango mai suna Labarina. Jaruma Maryam Waziri ta kasance cikin fitattun amare namu guda 10 ta shekara ta 2021 saboda ta yi aure ne da ita da angonta, fitaccen tsohon ɗan wasan ƙwallon Super Eagles. Jaruma ta kasance ɗaya daga cikin jarumai wanda suka iya kwalliya da ado, wanda haka a lokacin bikinta ba a barta a baya ba. Domin kuwa jaruma Maryam Waziri aurenta yana ɗaya daga cikin auren shekara ta 2021 da ta yi fice. To masu kallon mu, da fatan kun kalli amaryan tamu ta 10, kuma da fatan amaryan tamu ta nishaɗantar da ku. Abubuwan nake gaya muku duka kun kalle shi. To za mu je ga amaryan tamu ta 9. Amaryan tamu ta 9 ita ce Zainab Idris Binani, ɗiya ga tsohon ministan zirga-zirga. Masu kallon mu, a sha sauraro lafiya. Amaryar mu ta 9, Zainab Idris Binani. Zainab Idris Binani ta kasance ɗiya ga tsohon ministan zirga-zirga. A shekaran da ta gabata aka yi bikinsu da angonta masoyinta. A bikin ne manyan mutane suka halatta ƙwarai da gaske. Bikin ya yi fice a shekara ta 2021 wanda manyan sun halatta daga sassan Najeriya. An kashe maƙudan kuɗi kama daga kamu, sakin lalle, dina da dai sauransu, wanda kaɗai daga cikin shine kalar rigar da ta saka ya ƙayatar ya kuma ja hankalin jama'a da kuma shi angon da kansa. A cewar masana, an ce kayan da Zainab ta sa ya kai kimanin naira miliyan 15, masha Allah, inda ta yi koyi da jaruma ta ƙasar Turai, wanda dai bai cire tsiraicinta ba. Gayu iya gayu, naira ta gogi naira. To masu kallon mu, da fatan kun kalli Zainab Idris Binani, kun kalli irin kayan da ta sassaka ranar bikinta, tun ma wannan rigar ta saka wannan mai wuta mai kyallin nan, da fatan kun kalli wannan shi ma ɗin. Gaskiya ya burge jama'a, ya burge angonta, ya burge kowa da kowa. Ni kaina mai gabatarwa ma ya burge ni. Za mu je ga amaryan tamu ta 8. Amaryan tamu ta 8 ita ce Maryam Jajere, wanda ta kasance amarya ga wannan jarumin ɗan wasan ƙwallon ƙafan nan Ahmed Musa. Masu kallon mu, a sha sauraro lafiya.
Amaryar tamu ta takwas, Maryam Jajere, ta kasance amaryar Ahmed Musa, wannan ɗan wasan shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa wato na Super Eagles. Duk da cewa an yi auren na sirri ne, ba kowa ne ya sani ba, amma tabbas Musa ya yi sa'ar kyakkyawar mata.
Amaryar tamu Maryam Jajere kyakkyawa ce ƙwarai da gaske, ta burge a ranar bikinta, ta yi kyau ba laifi gaskiya, masha Allah. Duka dai amaren nake tafe muku da shi guda 10 ne, insha Allahu za ku ji daɗin bayanan da nake gaya muku insha Allah. Za mu je ga amaryar tamu ta bakwai, masu kallon mu. Amaryar tamu ta bakwai ita ce Rashida Hamodi. Rashida Hamodi ta fito daga ƙasar Nijar ne, ta auri Sadiq ɗan Tata. Kama ga kwalliyanta, adonta, sa lalle, kayan da ta saka, kun san dai familin ɗan Tata a nan Najeriya, kowa ya san familin ɗan Tata. Sannan kuma yana nan ɗaya ɗaga Dangote, Aliko Dangote. Kun ga dai dole ranan kuɗi za ta amsa kuɗinta, za ta amsa sunanta kuɗi, kwalliya za ta amsa sunanta kwalliya. Masu kallon mu, a sha sauraro lafiya.
Amaryar tamu ta bakwai, Rashida Hamodi, cikakkiyar 'yar asalin Nijar ce kuma mata ga Sadiq Ɗan Tata. Familin Ɗan Tata kowa ya san shi a cikin Najeriya. Amarya Rashida ta kasance fitattun amare na shekara 2021 da ta gabata. An yi ɗaurin auren ne da wasu shagulgula bikin Rashida a ƙasar Nijar, sa'annan aka kawo ta ƙasar Najeriya inda aka ci gaba da shagulgulan bikin a nan Najeriya. Rashida amarya ce wacce ta yi fice, kuma yanayin adonta da kayan da ta sa a wajen bikinta ya zama abin burgewa. Tabbas Rashida amarya ce wacce ta yi fice a shekara ta 2021.
To masu kallon mu, da fatan Rashida Hamodi da irin al'adun nata na garin Niger da na Najeriya da suka haɗu da familin masu kuɗi, da fatan ya burge ku ƙwarai da gaske. Za mu je ga amaryar tamu ta shida. Amaryar tamu ta shida ita ce Madina Mai Shanu, wannan jakadiyan BBC ɗin nan. Na san kowa ya santa. Auren ta ƙwarai da gaske shi ma ya gabatar, ta gabatar da abubuwa kala-kala, ta nishaɗantar da mutane da irin kyaututtukan da ta yi. Haka zalika ta auri family na Shehu Shagari. Kun san dai ƙwarai da gaske shi ma ɗin zai ƙayatar, zai burge jama'a da komai da komanta da ita ma dai masha Allah ya burge jama'a, wanda har akwatunanta ya je yanan gizo. Masu kallon mu, a sha sauraro lafiya, a sha kallo lafiya.
Amaryar namu ta shida, Madina Mai Shanu da mijinta Jamilu Shagari. Madina Mai Shanu dai ta kasance 'yar garin Sokoto ce kuma mai ma'aikaciyar sashen Hausa BBC. Amaryar wato Madina ɗiya ce ga tsohon mataimakin gwamna na jihar Sokoto. Bikinsu ya ƙayatar ƙwarai da gaske, masha Allah, sun yi abubuwa kala-kala da kuma kyaututtuka iri daban-daban. An yi al'adun garin Sokoto kama ga yinin biki, dina da dai sauransu, da abubuwa kala-kala na hidiman biki, an yi shi ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, da fatan Madina Maishanu bikinta kun kalli abubuwan nake gaya muku, yadda ya nishaɗantar da yadda ya burge jama'a. Da fatan dai kun kalli abin nake gaya muku. Ni nan wanda nake zaune sama Shehu, ni kaina ya burge ni. Sannan bugu da ƙari, kun san jakadiyar BBC ne ko? A daidai wannan lokacin muna za mu je hutun ƙaramin lokaci, idan mun dawo zan ci gaba da inda na tsaya, a dakace mu. Barkan mu dawowa masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, idan yanzu kake kunna TV ka, muna cikin shirin fitattu 10 wanda muke kawo muku shi a mako mako. Kamar yadda nake bayani, na kawo muku shirin fitattu 10 na amare, fitattun amare wanda suka burge a shekara ta 2021.
A inda muka tsaya, mun tsaya a amaryanmu ta shida, Madina Mai Shanu. To yanzu za mu je ga amaryan tamu ta biyar. Amaryan tamu ta biyar, masu kallon mu, dindindin na san duka yanzu kuna saurara, kuna kallo na ko? To amaryar tamu ta biyar ba wace bace illa Adama Indimi. Adama Indimi, kowa ya san babanta a Maiduguri, ya san babanta Indimi attajirin mai kuɗi ne ƙwarai da gaske. Sannan kuma angonta shi ma ɗin gaskiya fitaccen mai kuɗi ne, attajirin mai kuɗi ne. To me kuke tsammani zai kasance? Dole bikinsu zai nishaɗantar, ya burge, a kashe kuɗaɗe, wanda idan an ce kuɗi sai ta amsa sunanta kuɗi a ranar, idan an ce kwalliya, kwalliya za ta amsa sunanta kwalliya. Ƙwarai da gaske sun nishaɗantar, sun burge jama'a, sun yi komai da komai abin da ya kamata. Kusa al'adunmu na 'yan Maiduguri, abubuwa kala-kala, da na 'yan Kogi, abubuwa ya haɗu ya zama kala-kala, dole zai burge jama'a. Kun ji dai daga familin da ta fito, sannan kun ji familin mijinta. Kar na cika ku da surutu dai, masu kallon mu, a sha sauraro lafiya, a sha kallo lafiya.
Amaryan tamu Adama Indimi da angonta Yarima Malik Ado. Wato Adama Indimi, kowa ya san mahaifinta a ƙasar Maiduguri, wato Borno. Ta fito ne daga babban gida daga ita angon nata. Malik Ado Ibrahim shi ma da ya kasance hamshakin mai kuɗi ne. Auren da ya kasance an yi abubuwa kala-kala da al'adu kala-kala kamar Kanuri, Chadian da kuma yaren angon nata Ibra. Sai abubuwa dai sai yadda ya kasance kawai, saboda bikin da ya hallarar da mutane kala-kala, sannan da al'adu kala-kala. An kashe kuɗi ƙwarai da gaske, kama ga wushe-wushe, kamu, sakin lalle, dina da dai sauransu. Gayu kuma iya gayu, masha Allah. Kada ku manta Malik Ado ɗan gayu iya gayu. A ranar ne naira ta amsa sunanta naira, kwalliya ta amsa sunanta kwalliya. Duk abin da kuka sani ake yi na biki, masha Allah, sun yi shi. Ya ƙayatar, ya burge, masha Allah. Allah ya ba da zaman lafiya.
Masha Allah, Adama Indimi, kun ga yadda ta yi kyau ko? Masha Allah, kun kalla. Masha Allah, kun ga yadda take ita din ma. Allah ya mata halitta ƙwarai da gaske, alhamdulillah. Kun kalla da irin abubuwan da aka yi a bikinta, kamu, sa lalle, a wushe-wushe da dai abubuwa saura kala-kala. Ba ga wannan kitson nata clear ba, ni shi ya fi burge ni ma a cikin wallahi. To masu kallon mu, mun sake zuwa gurin. Kuna jira in gaya muku waye ne amaryar tamu ta huɗu. To masu kallon mu, za mu je ga amaryar tamu ta huɗu. Amaryar tamu ta huɗu, na san, to bari dai in yi shiru kaɗan. Na san kowa ya yi shiru yana kallo na gaya shi amaryar tamu ta huɗu ko? To masha Allah. Amaryar tamu ta huɗu ita ce Naja'atu Muhammad. Naja'atu Muhammad ita ce jaruman Kannywood wanda aka fi saninta da Murjanatu 'Yar Baba. Ita ma ƙwarai da gaske bikinta ya gabatar da jama'a, ya halartar da 'yan Kannywood da mutane da sassa-sassa na wajaje daban-daban sun zo ƙwarai da gaske. Shi ma ɗin auren ya burge ƙwarai da gaske. Sabila da mijinta ɗan fitaccen wasan ƙwallon ƙafan nan ne, Shehu Abdullahi. Kun san dole bikin ita ma zai ƙayatar, saboda ita Kannywood ce, an santa, sannan angon nata ma fitaccen wasan ɗan ƙwallon ƙafan nan ne, dole shi ma ɗin an san shi, dole bikinta zai ƙayatar da jama'a, sannan kuma zai yawo a yanar gizo. Masu kallon mu, a sha sauraro lafiya, a sha kallo lafiya.
Amaryan tamu ta huɗu, Naja'atu Muhammad, wanda aka fi saninta Murjanatu 'Yar Baba. Amaryan ta kasance ta yi fice a cikin fitattun amaren namu na shekara 2021 da ta gabata. Angonta ya kasance ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne da amaryarsa shahararriyar jaruma na Kannywood wanda aka fi sani da Murjanatu 'Yar Baba. Shehu Abdullahi, wanda aka fi sani da Shehu, ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Najeriya. Amini ne ga kaftin ɗin ƙwallon ƙafa, wato Super Eagles, Ahmed Musa. Shehu ya auri masoyiyar shi ne, wato rabin ransa, jarumar Kannywood Naja'atu Muhammad, wanda aka fi saninta da Murjanatu 'Yar Baba. Ɗaurin auren ya samu halartar fitattun jarumai na Kannywood da kuma fitattun jarumai na buga wasan ƙwallon ƙafa.
Allah ya bada zaman lafiya.
Masha Allah, tabbas na san amaryar tamu ta huɗu ta burge ku, kamar yadda nake tsaye a nan nima ɗin ta burge ni. Masha Allah, sun yi kyau da ita da angonta da irin abubuwan da suka gabatar. Masu kallon mu, za mu je ga amaren nan namu na uku. In kuka ji an ce amare, ba a ce amarya ba, kun san amare ya haɗu ya zama da yawa kenan. Amare su biyu ne, 'yan gida ɗaya. Rana ɗaya aka musu bikinsu, Tauhida Babagana da Fatima Babagana, wanda har yanzu a yanan gizo yana nan yana yawo, kowa kuma na san nuna mishin da zai burge shi, zai nishaɗantar da shi, zai ji daɗi. Wanda ni ma ɗin nake tsaye na gaskiya sun burge ni ƙwarai da gaske, ya ƙayatar da jama'a, bikinsu ya yi ne ƙwarai da gaske, gaskiya ya yi ƙwarai da gaske, har yanzu suna burge ni ma ɗin.
Amaren namu na uku su ne Fatima Babagana da Tauhida Babagana, amare ne 'yan gida ɗaya wanda aka aurar da su rana ɗaya. Babagana tajirin mai kuɗi ne a ƙasar Borno, wato Maiduguri, wanda ya aurar da yaransa mata guda biyu, Fatima da Tauhida, wanda sun kasance kyawawa ne da su da mazajensu, wato Ahmed Waziri da Habib Zulhijjo. Su ma sun kasance yaran attajirai ne ƙwarai. A bikinsu ne wanda aka yi wa naira kaca-kaca sabida an kashe maƙudan kuɗi a yarda ya kamata. Kama daga kamu, sakun lalle, dina al'adun su na ƙasar Maiduguri wato Kanurai da kuma al'adun mazajensu. Auren a gaskiya ya ƙa'itar tun daga Maiduguri har zuwa birnin tarayya wato Abuja. An sha biki wanda har naira ta yi kuka. Haka zalika kwalliya ta amsa sunanta kwalliya a ranar.
To masu kallon mu, da fatan kun nishaɗantu, kun ji daɗin kallon abubuwan da na nuna muku na bikin Fatima Babagana da Tauhida Babagana, kuma kun ji daɗin shi, kun nishaɗantu. Masha Allah, masu kallon mu, za mu je ga amaryan tamu ta biyu. Amaryan tamu ta biyu ita ce Fatima Bala Muhammad. Fatima Bala Muhammad ta kasance ɗiya ga tsohon ministan birnin tarayya, sannan kuma a yanzu ɗiya ce ga gwamnan jihar Bauchi, sannan kuma ƙauren Bauchi, da wannan angon nan nata Mala Sharif. A gaskiya har yanzu abin ne yana burge ni, yana burge kowa da kowa, wanda idan na nuna muku kowa din na san insha Allah zai burge ku. Yayi ne sosai, auren ya gabatar, tun har kuka ji aka gaya muku manya-manyan mutanen nan, kusan dole zai hallatar da manya-manyan mutane na san sassa daban-daban sun yi zo sun halarci bikin nan. Ya ƙayatar da jama'a, kama ga kwalliyanta, kayanta, lalle, kamu, dina, komai ne an yi komai ƙwarai da gaske. Gaskiya kamar yadda nake gaya muku da kada ku ce na cika ku da surutu, kuɗi fa a ranar da suke amsa sunayensu kuɗi ƙwarai da gaske. An kashe kuɗaɗe sosai, an kashe kuɗaɗe wanda ya burge jama'a, wanda har yanzu yana yawo a yanan gizo. To masu kallon mu, a sha kallo lafiya, a sha sauraro lafiya.
Amaryan tamu ta biyu, Fatima Bala Muhammad, diya ga gwamnan Bauchi da angonta wato Mala Sharif. Fatima Bala Muhammad Ƙaura, bikinsu ya kasance a cikin fitattun biki a arewacin Najeriya a shekara ta 2021. Sun so junansu ƙwarai da gaske tun suna karatu a ƙasar Ingila. Amaryan ta kasance 'yar babbar gida sabida ita 'yar gwamnan jihar Bauchi ce. An yi bikin a International Conference Center a nan birnin tarayya Abuja. Bikin ya kasance kamar shirin fim saboda abubuwan da aka yi ya ƙayatar na ban mamaki. A gaskiya bikin ya ƙayatar da jama'a, wanda har zuwa yanzu ana kallon shirin bikin domin ya yi sosai. Yana nan yana yawo a yanan gizo. Allah ba da zaman lafiya.
Masu kallon mu, ku ɗan matso kusa kusa, za mu kawo shirin nan namu na fitattu 10. Kamar yadda kuka sani, za mu kawo amaryan tamu ta farko kuma ta ƙarshe. Amaryan tamu ta ƙarshe ta kuma farko ita ce Zara Nasiru Ado Bayero, ɗiya ga Sarkin Bichi. Sannan babban magana, babban magana da ce muku, ƙara matsawa kusa kusa, amarya ga Yusuf Buhari, wato yaron shugaban ƙasar Najeriya, Baba Buhari. To me kuke tsammani wannan? Fi sabilillah, kun san dai dole zai burge yaron shugaban ƙasa tilo ɗaya, sannan kuma yarinyan mai martaba Sarkin Bichi. Kwarai da gaske, kun san wannan ba sai na faɗa ba, za ku kalla, kun san zai nishaɗantar, zai tara jama'a, manya-manyan mutane za a taru. Biki dai za a yi biki iya biki. A gaskiya zan sake maimaita muku wannan maganan, kuɗi dai ta amsa sunanta kuɗi, kwalliya ta amsa sunanta kwalliya. Komai a ranar da kuka sani wani ake yin shi a biki, a ranar ne da aka kira sunansu duk sun ansa. To masu kallon mu, a sha kallo lafiya, a sha sauraro lafiya kuma.
Amaryan tamu ta ɗaya, to babban magana. Na san duk kuna sauraro na, kuna ji in gaya muku waye ce amaryan tamu ta ɗaya. To amaryan tamu ta ɗaya ita ce Zara Nasiru Ado Bayero, diya ga mai martaba Sarkin Bichi, da angonta ɗa ƙwaya ɗaya tilo tak, yaron shugaban ƙasar Najeriya. Dole kun san wannan abin zai halattar ƙwarai da gaske, manyan mutane sun halatta. Najeriya ta ɗauki kuka rana, bikinta ya ƙa'itar ƙwarai da gaske, manyan mutane sun halatta, kwalliyanta ya yi kyau, kama da gwaggwaronta, kayan da ta saka, takalmin da ta saka, da dai irin dai al'adun gargajiya irin namu na Hausawa, sa lalle, kamu, dina da dai sauransu, abubuwa kala-kala an yi shi daban-daban, iri daban-daban, an yi kyaututtuka iri daban-daban. Saboda yarinyan kun san ita 'yar sarki ce, sannan kuma yaro ɗan shugaban ƙasa ne. Me kuke ga zai kasance a fi sabilillahi? Dole biki zai ƙayatar. Biki yayi biki gaskiya, to Allah ba da zaman lafiya.
To masu kallon mu, da fatan kun kalli wannan amaryar tamu ta farko kuma ta ƙarshe, da fatan ya nishaɗantar da ku, ya burge ku, kun ilimantu, kun ji daɗin wannan shirin da na kawo muku shi na fitattu 10 a shekara ta 2021 wanda ta gabata. Da fatan shirin amaren namu na fitattu 10 na shekara 2021 wanda ta gabata, da fatan ya burge ku, ya nishaɗantar da ku, ya ilimantar da ku, kun ji daɗin wannan bayanin da na muku. A duka duka dai a nan muka kawo muku ƙarshen shirin nan namu na fitattu 10 wanda muke kawo muku shi mako mako tare da ni mai gabatar muku Salma Shehu. Nake ce muku a huta lafiya, sai mun sake haɗuwa da ku a wani mako da kuma zan zo muku insha Allah.